Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zaiba, kashi na 6. Tun akan hanya yake balbale ta da masifa, tana kuka kamar idanuwanta za su fita. Gab da shiga lungunsu ta tsaya haɗe da riƙe masa hannu. Cikin nadama da kuka ta zaro 3,000 daga cikin jakarta ta miƙa masa. Muryar tana rawa ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri ka amsa, kada ka faɗa momi ranta ya ɓaci." Wani irin abu ya ji na tausayi, jikinsa ya sanyi, nan da nan ya ji ƙwalla na ƙoƙarin cika masa ido. Kaf ƴaƴan mominsa ita kaɗai ce mai gudun ɓacin ranta. Ita ba dan kanta take ba sai dan gudun ɓacin ran momi. Mai mata da kuɗin ta yi a raunane ya ce, "Bar kuɗin ki Jesi, amma ki sani rashin gaskiya bai kamace ki ba. Na faɗa miki kada ki bari soyayya muzuru ta kai ki ga shiga ramin jaba. Ban ga dalilin da zai sa ki takura wa kanki wanda ba za ki taɓa samu ba. Wallahi Jasara, ba zan iya faɗa wani ko momi laifin ki ba, dan na san soyayya ce ta saki. Sai dai ki sani ina da labarin komai akan Anas, dan kin san mutsuliyar gari ne." A firgice ta farka daga mummunan mafarkin da ta yi akan ƙanwarta Afnan. Addu'a ta yi bayan ta lumshe idanta, Allah ka sa mafarkin nan ya dore a mafarki. Allah ka yi min tsari daga sharrin shi. Kwanciya ta tana tuna mafarkin mara lissafi. Haka ta juyi har sai bayan sallar asuba ta samu bacci mai nauyi yayi gaba da ita. Cikin baccin take jin muryar ƙanwarta Sarayya na tashin ta. "Anti, ki tashi, akwai inda mu ta haifi yan biyu. Ta ce ki zo ki zaɓa wanne kike so." Cikin san baccin ta farka dan Sarayya sosai ta zage tana dukanta. Tana mutsutsuka ido ta fito. Kan kaf ƴan gidan na wajen da akuyar ta haihu. In ka ɗauki mumi da ranta yake ɓaci tana tsinta shinkafa. Muryar inda ta ji, yau waje Sara zuwa alƙawarin Allah ya tabbata. Kin gari akuya ta haifi yan biyu. Dama na ce in dai ta haihu ke zan baiwa ɗan. Gashi nan mace ce da namiji, ki zaɓa. Cikin murna Jasar ta saki fuska. "Alhamdulillah, na gode sosai innan, Allah ya saka da alkhairi." Anti Baby ce ta yi guda, dama guda al'adar gidan ce. Da biki ko babu muddin abi faranta ransu to fa sai sun yi ta, wanda hakan kamar gadin shi suka yi a gun momi. Cikin muryar murna Bibi ta ce, "Lalle zai baki na da sa'a. Inna mu ta hana kowa ta baki. Wannan soyayya tsakaninku Allah kawai da idan makiya." Ita kanta Jasar ta san momis ta yada magana, don ko ana ha maza ha mata ba za ta iya ba su kyauta ko da kafar dan tsako bace. Sufi da ke tsugunne dago hannunsa riƙe da ƙugu. "Gaskiyar ki mai sunan ya tsana, shi farin jini a jinin mutum yake. Jasara kamar Allah ya bata. Yarinya kowa son ta yake, kai masha Allah." Haka suka watsi kowa na murna da farin ciki. Sako maƙoƙo, ku ji wani ikon Allah 'yan gidan nan. Inna ce ta fito daga ɗaki, "Lafiya kake Safwan?" Cikin ofa da takaici ce, "Ina fa lafiya inna mu. Ina baba yake? Dan Allah baba fito ka ji dan saƙon hadda kai." Fitowa baba ya fuska sa a daure, "Ba na son iskanci Safwan. Ni ban da lokaci dan sauri nake." Baba kenan. Da zaka tsaya ka ji saƙon da kayo wacce ta yi tufka da warwara. In ko ka tsallake zaka dinka tufka baka zuciya tana mata warwara. Kura masa ido baba yana gyara hular da ke hannunsa. "Ina jin ka, faɗi menene?" Wasiƙa zaro daga aljihunsa ya warware ya fara karantawa. "Ba zan iya sallama ba saboda raina a ɓace yake da ku. A gaskiya abin da ake a gidan nan ba adalci, sannan ba a nemi zaman lafiya da haɗin kan 'ya'yan gidan nan ba. Kun ware mutum ɗaya a gidan nan, babba da yaro kowa ba shi da magana sai ta Jasara. To ko a daidaita soyayyar mu da ita ko kuma na haɗa kayana na koma ƙauye. Sako daga wacce ba a so, Afnan Bello Madibbo." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba ce yana kallon Afnan da tsaba kunya mahaifin nata yasa ta sunkuyar da kai. Zama ya dirshin a ƙasa yana juya abin da kunnuwansa suka jiye masa. Shi kam da ya san auren Asabe zai janyo masa haihuwar marasa tarbiyyar yara da ya haƙura da auren. Kaf cikin 'ya'yan Jasara ce kawai yake jin daɗin ta. Wannan wace irin masifa ce? An mai masa da gida sai ka ce gidan masu zaman kansu. Duk irin badakalar da suke ba wanda baya jin labari. Sai dai kamar an daure masa baki ba shi da katabus. Wannan wace iriyar rayuwa ce? Ita kanta Laura ta zama wata sabutuma kiban loja kai. Ba ta da wani katabus, sun haɗa sun ɓata mata 'ya'ya. Yanzu banda shirin lalacewa wai har Afnan ke rubuta wasiƙa ta ce dukkan su. Shin wai ma don uwarta in bai so uwarsa ba wa zai so yarinya mai biyayya kamar Jasara? Momi da ke gefe wanda zallar takaici da mamaki ya hana ta magana, da kyar ta buɗe baki tana kallon Afnan cike da takaici. "Ki kika rubuta wasiƙan nan Afnan? Yaushe idan ki haye ƙwarin gasa mana magana akan Jasara? Wallahi wannan ba halinta ba ne, sai dai in sa mata hannu akai." A musifance bai ce, "Sa mata kafa akai Asabe, nace kafa aka sa mata. Kada na ƙara jin magana irin wannan a bakinki. Yin magana ya zama dole dan kai in an shanye ka ni ban shanye ba. Magana gaskiya na faɗa, ‘'ya'yana ba za su aikata hakan ba sai dai inda sa hannu." Sun kai da kansa baba ya ce, "Safwan, leƙa waje ka kira min yayanku, ya zo dukanku ina son magana da ku yanzu yanzun nan." Da tausayin babansa ya fita, a ɗaki ya tadda Ado yana kwance yana jin music. "Ka zo yanzu nan," in ji tsohon mutum ne na gaggawa. Kafin na maza karanta wannan ka ji dalilin meeting ɗin. Da mamaki ya karɓa ya karanta, da hanzari ya miƙe yana mamaki. Afnan ɗin je ta rubuta wannan shirman? Lalle yarinya ne iskancin nata yayi tsamari. Gaba su fiye da sauri ya yi Ado biyu bayan sa na jinjina saƙon yarinyar. Tun da ya shigo ya ga zallar ɓacin rai a idan mahaifinsu, jinjina kai yayi a ransa ya ce, "Allah sarki baba, dole ranka ya ɓaci." Bayan sun zauna ya kalle su cikin muryar ɓacin rai ya ce, "Afnan, zo ki maimaita abin da kika rubuta a wasiƙa." Kuka ta fashe da shi, cikin kuka take magana. "Ni ba wani abin nake nufi ba, gaskiya kawai na faɗa. Mu ma tsakani da Allah ai yaya ne da za a riƙa ware mu, kowa Jasara kowa Jasara. Ko dan an ga tafi mu kyau, to ai mu ma Allah ne ya halicce mu." Takaici ne ya rufe Ummi ta katse ta da ki bar cewa mu. Afnan, ki cire daga cikin sabgarki, dan ni bana wa Jasara hasadan abin da Allah ya bata. Baba ne ya dakatar da ita da hannu. "Yale ta Hadiza, bata ta karasa maganarta.
Na san ita kaɗai ce mai wannan tunanin. Ina jin ki wacce ba a so, ci gaba. Ni ba na ce ina mata hasada ba, ni ma ina son a so ni. Kuma ina kishin yadda ba a damu da ni ba balle a damu da damuwata. Sufi ne da yake kule amshi da, wa zai soki Affi? Ke kanki baki wa kanki adalci ba. Ai ko a cikin layin nan ba a gidan nan ba, za a shaidi Jasara akan bata da abokin faɗa balle ta iya rashin kunya kamar yadda kike. Kowa a gidan nan yana zagi ba dai ka ji bakin Jasara na yin sa ba. Bata taɓa daga murya ga kowa ba. Takaici ne ya sarƙe shi. Ni har addu'a nake Allah ya bani hali irin nata. Yarinya mai sanyi ga kula da addini da an kira sallah za ta tashi cikin azama, ga biyayya, ke kuma fa? So yanzu muka fara in dai soyayyar Jasara ne, sai dai ki haɗi zuciya ki mutu shegiya mai baka hasada tsiya. Ɗaga kansa Sufi ya hango Jasara ta rakuɓe a bango tana ta zubar da hawaye. A cikin ransa shi kan ya san Allah kaɗai ya san me take ji. Jikin baba a mace ya ce, kin ji abin da ɗan uwanki ya ce Afnan? Ki wa kanki adalci, ba ke kaɗai na haifa ba. Kamar yadda kika ce za ki koma ƙauye, ina miki fatan Allah ya kiyaye hanya. Kuma wannan shine kashedi na ƙarshe. Wallahi na kuma ji sai na sa ado ya ɓaɓɓalla ki. Ki je can ƙauyen a matsayin gurguwa. Sha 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 mara kan gado. Banda jahilci ma ka rasa wa za ka yi wa hasada sai wanda yake ɗan uwanka? Ya miƙe ba wajen ransa kamar ana suya. Dan ma ya samu sassaucin ganin ƴaƴansa ba su goyi bayan Afnan ɗin ba. Innan mu da ke gefe jikinta a sanye tana mamakin ƙarfin halin Afnan cikin mutuwar jiki ta ce, Afnan, dukkanku a gidan nan ƴaƴa ne, babu wanda aka ware a cikin ku. Ni dai har ga Allah ban ware kowa ba. Akwai yadda kika ga na bata, ba kya ganin ita ke yawan share min garkar su? Ko su Ummi ba sa yi sai ita, kin ga ko dole na bata kyauta. Ke tunda kike baki taɓa ɗaukar tsintsiya kin share wajen ba. Ai dole ka kyautata wanda ya kyautata maka. Magana Sufi yayi, inda da baki ce komai ba, ta san hakan a ranta. Soyayya mun fi son Jasara akan ta, dan Allah bakin ciki ya sa ta haɗi zuciya ta mutu, ko kuma ta yanke jiki ta faɗi ciwon ɓarin jiki ya kama shegiya, mai siffar kafiran farko. Momi miƙewa ta jikinta a sanye ta shige ɗaki, tana jin kanta kamar ta kama da wuta. Tare iya ‘ya'yanta ta yi a ɗaki bayan sun gama taron ɗazu, fuskar ta ɗaure ta ce, Sufi, kira min Tani, ka ce na ce ta zo yanzu nan ina son magana da ita. Ransa ba daɗi ya kira ta. Jasara na zaune gefen Momi idan ta ya ciko da ƙwalla. Momi, ki yi haƙuri, Afi sharrin shi ɗan ne kawai sa ta aikata hakan. Katse ta Afi ta da takaici. Ko kuma sharrin ki ba, duk ke kika janyo komai. Dan kawai na faɗi gaskiya shine baba zai ce na je. Wanka mata mari Momi tai tana huci, gaba ɗayansu tsorata suka yi. Abin da bai taɓa faruwa ba. Momi bata taɓa kai musu hannu ba duk iskancin da suke sheƙawa. A tsorace Sufi ya ja baya don kan tsautsayi ya ritsa da shi. Shiru suka yi dukkansu sai sautin ƙananan kukan da suke. A haka Tani ta zo ta same su. Lafiya ku kuwa na gan ku duk kun yi wani iri. Ina fa lafiya Tani? Kin ga abin da nake faɗa miki ko? Laura ba za ta taɓa bari na sarara ba. Da mamaki dukkan suka kalli Momin, hawaye ne ya sauko mata. Nan da nan ƴaƴan suka ƙara firgita. Sun san momin su ƴar rigima ce musamman in suna yi da babansu. Ba su taɓa ganin ta zub da hawaye ba duk bala'i ko irin yau. Tani, Laura yanzu so take ta raba min kan ƴaƴa. Ki duba ki ga bakin aikin da ta yi wa Sufi. Ƙiri-ƙiri ta maida min yaro yanda ta so. Ta haɗa su da baƙar aljana. Har yau magani ake magani ake amma sha'anin Sufi kamar ana zuba wuta kalanzir. Yanzu kuma ta dawo kan ƴaƴan nawa kacokan. So take ta raba min kawunan su. Na shiga uku ni Asabe. Har yanzu ban fahimce ki ba Asabe. Kwashe labarin komai ta faɗa mata. A razana ne take kallon Afnan da ɓacin rai. Afnan, dama baki da hankali da tunani? Ke yanzu ƴar uwar taki? Abin da ya dace a ce ƴan uba ne suka yi, ki da kuka fito ciki ɗaya kike? A ce har hasada irin haka ta shigo? Lalle dole mahaifiyarku ta ce jifa ce. Har da cewa za ki koma ƙauye to sai ki ba da himma komawa. Yini ba za ki iya ba balle ki koma kacokan da zama. Tashi Momi tai, ku tashi dukkanku, ku shirya wajen malami na zamu. Mu je maza yanzu ne mana istihara a duba a gani. Dan ƙwara na tare abin da wuri. Wane irin istikara Momi? Ni fa ban ga wani alamar sa hannu a nan ba. Ba kya ganin indan ce kawai dan ta ba wa Jasara ɗan akuya shine dalilin rubutun ba? Haba Momi, dan Allah ki daina irin wannan zargin. Matan nan ba wani asirin da take miki. Tashi na ci dan abu kazar ubanka. Kai in ba gani ba ni na gani. Ka kalli kanka ka ga misali. Sha sha sha, wani sakarar namiji ne zai zauna yana abu kamar mace? Ita ce ta maida ka haka. Ita ce ta haɗa ka da baƙar aljana mace dan kawai na haife ka namiji. Gashi nan har yanzu ta hana ni sake haihuwar namijin. Yanzu ma cikin da daga ina da shi ne shine take son saka min hawan jini dan ta kashe ni da ɗan cikin nawa. Ba ka ganin irin kuɗin da nake kashewa a kanka dan daga ka ware ka zama kamar kowa? Duk irin kuɗin da Jasara ke samu a kanka suke karewa. Tashi maza tafiya zami, mu je a duba mana. Tana magana ne cikin ɓacin rai wanda ba su taɓa ganin ta cikin sa ba. Jasara kuma kuka take tana ƙara tsorata. Dan mafarkin da ta je ne ya tabbata ba abin da ya rage. Ya salam, rayuwar ta wace iri ce? Tunda suka fito kan hanya Momi ke sababin faɗa har suka tare taxi. Bayan shiga sama bakinta bai rafu ba ko dan ganin mai motar bata san shi ba. Haka dai ta surutu akan sa mata hannu da Laura take yi. Cikin su ba wanda ya magana banda Jasara ta kife kanta a jikin cinyarta tana ta kuka. Direban ne ya katse Momi. Ai baiwa Allah, yanzu duniya ta lalace, naka shi ke cutar da kai. Musamman kuma ta kishiya za ta iya halakar da ku akan miji. Taraf Momi ta amshe. Kwarai ma kuwa, ni ma ita ta sako ni a gaba. Kullum cikin jifa na take da mugun asiri. Dan ma Allah ya sa ni ma ba a zaune nake ba. Cikin shishigi direban ya ce, "Ahaf, ai na sani. Ni ma kin gani nan? Da kishiyar uwata ta sako ni a gaba sai da ta sa na bar ƙauyen mu. In taƙaice miki zance da aljana ta haɗa ni. Duk inda naje neman aure sai an kasa ni. Kuma duk inda zan yi a ƙarshe ni ke shan kayi. Sai daga baya Allah ya tarfa wa gari na nono. Na samu na aure wata budurwar Bafulatana. Oh, ni Asabe, wai duniya ina zaki da mu? Me yasa mata ke kashe kansu akan gishi?" Sufi da ke baya takaici kamar ya fasa ihu gashi ba bakin magana.
Dan a yanzu momin suna cikin yanayin da muddin yin magana sai ta kusa tsine masa. Shi ma wancan ɗan nawa na baya kishiya ta jefe shi, ta haɗa shi da baƙar aljana mace, ta maida sa ɗan da ƙarfi da yaji. Yanzu kuma so take ta raba min kan 'ya'ya. Shi yasa nace ban ga ta zama ba, dole na miƙe na kare kaina. Kuɗin da na kashe akan yaron can sun fi 500,000. Zaro ido Sufi yana jinjina irin ƙaryar mahaifiyarsa. Direban cikin kiɗima ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baiwa Allah, kin ga rayuwa, gaskiya labarin ki ya ban tausayi. Da zaki amince da na taimaka miki na kai ki wajen wani bawan Allah da ke zuwa garin nan duk shekara. In dai har ya zo sati ɗaya yake, shi wannan ma ba wanda ya san daga inda yake. An ce da idan ya bar nan halwa aljanu yake komawa. Kwata-kwata baya zama a cikin mutane. Shekaran jiya ya zo, ya zuwa yau na kai mata wajensa su babu adadi. Kin san malaman cikin garin nan duk ƴan damfara ne. Wallahi mutumin sha yanzu magani yanzu. Abin da ya sa ma na faɗa miki shi saboda tausayin musulunci." Zare ido Asabe tai, "Kai bawan Allah, amma ko da ka kyauta min. Dan ni kaina na gaji da zuwa gurin malamin nan. Ba shi da aiki sai a bashi a bashi ga tsada. In jin da shi wannan bashi da tsadar." A'a, baya ma yanke kuɗi. Ajiye masa 2,000 zaki kuɗin sadaka shikenan. Sai idan wani aikin za a yi miki gagarumi. To ai shikenan, kai wajensa kawai, Allah ya sa a dace. Kada ki damu baiwa Allah. In har kika taka kika je wajen wannan, to wahala ki ta zo ƙarshe, ba ki ba sauran wani bakin ciki kuma. Tani da ke bayan ta ya cika ya fal da ɓacin ran Asabe, amma ya za ta yi? Bata isa ta katse ta ba, dan ita tana baya Asaban na gaba. Sufi ma takeici ne hana sa magana. Duk da yanda bai iya yin shiru, zuciyarsa banda kuna da takaicin halin mahaifiyarsa ba abin da take. Ita kanta Afnan sai da ta jiranta na mata ba daɗi. Jasara kam kukanta tsayawa ya cak, sai tarin bakin ciki da ya mamaye kirjinta. Banda mumin su dai daga ganin mutum ki amince da shi ki bashi sirrinki, kuma ki yadda ya kai ki gun boka. Ita kan ba za ta shiga wajen bokan nan ba. Duk hanyar da za ta bi za ta zille sai ta yi. Sabuwar unguwa ya kai su, ya yi fakin kusa da wani babban gida mai gate. Dan zakewa har da kashe mota ya yi musu jagora a cikin gidan. Kan hanya ya ce mummy ta ba da 500 kuɗin cin hanci ya bawa mai kiran suna. In ba ka ba za mu kai dare a gidan. Jikinta na rawa ta bashi 1,000, haɗe da tambayar ta sunan da za a saka. Ta ce a saka Maman Safwan. Haka suka shige gidan da ke dankare da mata iri-iri. Sallama mai kyau ta yi wa direban, sannan ya ce ta jira, na ciki na fitowa za su shiga. Ba su jima ba aka kira suna, ana kiran sunan Jasra ta riƙe ciki tana yatsa na fuska. Cike da kulawa mummy ta ce, "Me zan gani, Jasra?" Cikin nuna damuwa ta amsa, "Mummy, gudawa fa nake, ku je dan ji nake kamar ya zubo." To yi maza ki je ki, mu bari mu je, sannan kin ji zai ba. Wani kallon ƙarya Sufi yake watsa mata, a ransa yana jin shi kamar yau sai ya kashe kwarkwatan idansa. Shiga ciki suka yi, wani tsohon mutum ne mai kyakkyawar shiga, kansa ɗaure da rawani. Ɗakin sai zuba ƙamshi yake da warin magani. Gefen su wasu matasan maza ne, dukansu sun yi shiga ta kamala, da alama da yaran sa ne. Zama suka yi bayan sun gaishe shi, ya amsa fuskarsa baya Buba fallasa. Wasu dunkulallun abubuwa ya wullo guda uku. Jagora cikin ku ta ɗau ɗaya, duk zan ga bayanan komai a ciki. Jikin Asabe na rawa ta zaɓa ta miƙa masa. Budewa ya kalle sa sannan ya ɗago kai na kallon su. Cikin murya ko in kula ya ce, "Yaron ki ɗan Daudu, akwai waraka bayan tafiya mai nisa." Hamdala ta haɗe da washe baki. Za ki je ƙasar Indiya ba tafiya ta daɗin rai ba. Akwai zuwa Saudiya aikin hajji. Akwai tonon asiri bayan jin daɗi da farin ciki. Baƙin ciki da kunci za su kawo bayan an shige su. Ya ajiye takardar bayan ya rufe ido jim ya buɗe su. Nan da nan suka sauya kala. Wace ce Safiya a cikin ku? Shiru suka yi suna mamaki, ta ni tsoro abin ya bata. Cikin rawar murya Asabe ta ce, "Ni ce Allah gafarta malam." Kallon ta ya cike da mamaki da nazari sannan ya taɓe baki. Kamila, da komin ƙaiƙayi. Da sauri ya miƙo masa. Cillo musu yi, gashi nan turare ne, ƙaryar maƙiyi nasara a kanku. Miƙewa suka yi haɗe da yin godiya, su bi jikinsa ban da rawa babu abin da yake yi. Bai taɓa ganin shirka wacce ta amsa sunanta shirka irin wacce ya gani yau ba. Tun zamansa da mahaifiyarsa bai taɓa sanin sunanta Safiya ba sai a yau. Lalle wannan ba malami ba ne, boka ne mai gani har hanji. Bayan sun fito suka tadda Jasra na ta danna dannan waya. Cikin jin daɗi momi ta ce, "Da ni kin ji abin da mutumin nan ya ce min. Wai zan je maka da ƙasashen waje. Sannan kuma ya ce akwai farin ciki da tafiyar ƙasar waje." Su bi mamaki abin ya basa, lalle momin su bata ganewa. Tana jin yadda malamin ne ya ci kurkuɗa zance uwa uba har da su kunci da bakin ciki da tunan asiri. Ita duk bata ji wannan ba sai fita aikin haji da ƙasashen Turawa. Lalle momin su Allah ya shirye ta. Tani ce ta katse ta da fuska ta fal damuwa. Ni fa mutumin nan tsoro ya bani, Asabe. Kin ko fahimci kalamansa da kyau? Washe baki Asabe tai, ni ko na fahimce shi Tani. Baki ji ya ce har inda ya za mu ba? Tsakin da Tani ta ja ne ya sa ta kallanta da mamaki. Ai sai ki ta zuwa, Asabe, Allah ya kai ki lafiya. Dariya ta yi, amin aminiyar. Sufi mata kai ci kama sai ya ce, Momi, ni fa ban ji mutumin nan ya ce in namiji ta yi asiri ba. Batar ta haɗu da galla masa harara. An gaya maka wannan malamin ƙaramin malami ne da zai zauna yana baka labarin wance ce ta yi? Shi dai ba ya ba mu bayani ba, ya kuma ba mu ƙaiƙayi. Yanzu kamar Laura wallahi ko wajen masu yawo tsirara take nan gani nan bari, dan yanzu mun fi ƙarfinta, ni kuma na samu waje, dan malamin nan ba ƙaramin malami ba ne. Sufi ne ya taɓi baki, haba momi, kina ji fa direban nan ya ce a shekara su ɗaya yake zuwa. Au haka fa, kash, amma ban ji daɗi ba. Shikenan ai Allah ya kai mu baɗuwar haka. Ita kam Jasar bata tanka musu ba har suka je gida. Zuwan su daidai da zuwan Alhaji Habu, mutumin da Tani take aiki a gidansa. Ganin sa yasa hanta cikin ta kadawa, ta zaci ko neman ta ya zo. Mamakin ta ma ya aka yi san gidan. Da sauri ta karasa ta gaishe shi, ya masa a sake. Kin ganni ko? Yarki nake so Jasar in zaki bani. Gaban ta ya faɗi take ta zara ido. Murmushin 'yan duniya yayi. Kada ki damu kanki. In habba ki kika faɗa wa Hajiya babu mai sanar da ita. A hankali ta dire ajiyar zuciya. Ki je gida kawai, sannan ki iya takunki akan matata. Cikin gidan ta shige tana mamakin Alhaji.
Jasir tsayawa ta gaishe shi dan suna gidan ta ga sakonsa a waya na cewa yana kan hanya. Cikin girmamawa ta gaishe shi, ya amsa yana kare mata kallo. A ransa yana biye kyakkyawar halittarta. Samran ta bai san mutumin, sai dai bata jin za ta iya wulaƙanta sa. Magana yake mata tana amsawa da iko a'a. Suna tsaye a nan har aka kira sallar la'asar. Ta ce za ta je ta yi sallah, ya kawo kuɗi mai yawa ya bata, ta ƙi amsa. Mamaki ya kama sa. Hakan ya sa ya ji ya ƙara santa. Sufi da ke gefe ya zuba masa namujiya, ya kira ya bashi kuɗin da sabuwar waya ya bawa Jasra. Sannan shi ma ya bashi tashi kyauta, ya amsa da farin ciki ya shige gida. Bayan ta idar da sallah, Sufi ke bata labarin wai Tani ta ce wallahi matarsa ɗaya asiri ce. Ni ko nace me zaki da wannan tsohon najadin? Ai kawai aljihunsa zaki shige kiɗi mana ɗiba ki bashi da hamma. Bata ce komai ba sai jin jarbin da take, zuciyarta tana tunanin Anas kawai. Tun ranar da abin ya faru Subi tana masa magana ya ki tanka mata. Ita ma daga nan bata ƙara masa magana ba, ta kuma ƙudurin niyyar ba za ta ƙara tanka masa ba. Duk ranar da ya daina fushin zai dawo, dan shi da ita kowa na san kowa. Wannan fushin ma yana yi ne kawai dan ya nuna mata ɓacin ransa. Bayan ta idar da sallar magariba gaban ta ya hau faɗuwa, ba kuma take jin tsoro ba illa daren yau, dan bata san wani kalan mafarkin za ta yi ba. Kwantar da jikinta ta yi akan gado tana tuna mafarkin jiya, wanda a yau sai da rabin mafarkin ya tabbata. Tana ji a jikinta cewa ba ta da lafiya, abin da tafiyar da shi shine wani aljani ne ke mata wasa da hankali, ko kuma dai wani daga cikin samaranta wani azzalumin ya mata asiri, ko dai wani aljani ne ya shigo cikin samaranta da siffan mutane. Me ya kamata ta yi? Za ta bari larurar nan ta ci gaba da haɓaka? Wa za ta tunkara da zancen? Ba za ta taɓa tunkarar mahaifiyarta da zancen nan ba, don ta san tsab za ta yi wa zancen ado da jan baki, ta ce innan ce ta yi mata jifan bakin aljani, bayan ta san innan ba za ta taɓa aikata hakan ba. Yayi su bifa, ba zai fahimce ta ba. Asali ma gani zai kamar tana sanya umarnin momi bore. Ita ayin da take ji dukansu ba abin shawara ba ne, tana buƙatar mutum mai nutsuwa da hankali da zai nemi masa damuwar ta ya bata shawara. Me zai hana ta tuntuɓa Anas? Anya kuwa, shi fa Anas saurayinta ne. Bai zama lallai ya riƙe sirri kuma ya fahimci ta da kyau ba. Muryar yaya Ado ta ji da alama waya yake. Limshi ido ta tana hamdala. Sam ta manta tana da mai share mata hawayenta. Ta manta tana da babban wa kuma abokin shawara, yaya Ado. Da sauri ta miƙe hannunta riƙe da carbi kafin ta ƙarasa har ya shige ɗaki. Bakin ta ɗauke da sallama ta shiga, ya amsa yana ƙaƙalo murmushi. Yana kallon ta ya ga zallar damuwa, ya san damuwa ba za ta wuce abin da ya faru da safe ba. Gaishe shi ta yi amsa yana tsokanar ta carbin hannunta. Kanwata ya mu samu ake ja ne? Dan Allah a janyo su da yawa. Murmushi ta zauna kusa da shi kanta a ƙasa. Cikin kulawa ya girgiza kai, ya san magana take so da shi. Addu'a sa ɗaya Allah saba akan abin da ya faru ɗazu ba ne. Dan shi kansa kulli waye sam ya rasa bakin magana. Shi a yanzu lamarin gidansa ya shige da saninsa. Menene Jasra? Ya faɗa da sanyin murya. Kamar mai jira ta fashe da kuka. Hankalin shi tashi yayi sosai, baya ɗauka ta matsayin wai uba ɗaya. Jin da yake kamar ummi da bebi kannansa. Cikin sanyin murya ya lallashe ta. Da kire samu ta yi shiru sannan ya tambaye ta. Cikin rawar murya da kukan da bata gama bata fara magana. Yaya Ado, bana jin daɗin duniyar nan. Ka ganin na rasa me yake damuna. Zargin da nake, anya ba wani aljani na cuta ba yake ɗaukar fansa da munanan mafarkai. Ni ba boka ba, amma in na kwanta sai ne wasu mafarkai. Kuma sai ka ga mafarkin suna ƙoƙarin zama gaske. Dakatar da ita da sauri. Haba kanwata, ki yi shiru haka. Kada ki bari zancen ya miki tasiri. Kin san yana daga cikin nuna shedan na son halakar da kai, yake nuna maka gaibu. Kai kuma daga zarar ka yarda da hakan sai ga ya zama gaskiya. Dago kai ta da sauri, tabbatar mata da daga kansa. Haka ne kanwata. Wai ma in zaki kwanta baki addu'a? Ina yi, wani zubin mantawa nake bacci ya kwashe ni. Shi yasa sakaci yake da addu'a kanwata. Ki dage sosai, yanzu abubuwan ne sun yi yawa. Dole sai mutum na taka tsantsan da kuma dagewa da addu'a, kin ji? Sannan ki bar yadda da tunanin mafarkin ki zai yi tasiri da abin da kika gani har ya tabbata. A jiya zuciya ta tana jin daɗin maganganun yayanta. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo kashi na 7. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.